Muna da ƙarancin kaya, za ki na ganin 'yan uwanmu da ƙannenmu da almajiranmu suna yawo kaca-kaca. So idan har ƙarfin social media zai sanya kusan kowa daga arewa ko wanda Allah ya sa da rabonsa ya mallaki kayan, so kin ga in suka yi yawa za su yi sauƙi, 'yan uwanmu nan za a rage yawo da kayan nan kaca-kaca da ake yi da yagaggun kaya da sauransu. So wannan shine manufar sai da kayan 1000 ɗaya. Sadda nake odan su, in naje warehouse ɗin, zan ga yadda 'yan kudu suke tutsutsumiya, suke ƙoƙarin kowa ya ga cewa ya mallaka su kai kudu kuma su saida mana 'yan arewa daga kudun. So idan na je zan yi wannan odan kayan, na ga na siya da yawa, ina jin daɗi sosai, ina murna saboda ko ba komai na san cewa arewa za a kawo su, na ba da wata 'yar gudunmawa ta nan ɓangaren. Mafi yawancin kayan da mu muke kawowa muke kuma sakawa a pejin mu, muna zuwa, tunda shi ne aikin mu, mu ga kayan ido da ido, mu duba quality su kafin mu zo mu yi posting. Ɓangaren production, kowane kalar production ne za mu iya ma mutum, sannan kuma mukan duba mafi yawancin lokuta idan muka samu kayayyaki masu sauƙi ko kuma kamfani ya neme mu, muna da kaya kala kaza, kayan sakawa ne, kayan yara ne da kuma kayan amfani na yau da kullum. So mukan je mu ɗauki videos ɗinsu mu saka a kafafen sada zumunta, musamman in sun yi sauƙi sosai, saboda muna da yaƙini zai taimaki ƙananan 'yan kasuwanmu daga arewacin Najeriya.
Kin yi maganar production, shin kina da kamfani ne a ƙasar China?
Eh, ƙwarai kuwa, ina da registered company wanda ya tanadi dukkanin wasu dokoki na ƙasar China domin yin wa'innan ayyuka.
To yaya batun ingancin kaya? Wasu na zargin cewa kayan da ake kawowa daga China ba su da inganci.
Eh, suna da inganci. Sai dai kawai ki ce quality wani zai iya fin wani quality, amma mafi yawancin kayan da mu muke kawowa muke kuma sakawa a pejin mu, muna zuwa, tunda shi ne aikin mu, mu ga kayan ido da ido, mu duba quality su kafin mu zo mu yi posting.
To me zaki ce game da waɗanda suke cewa wani lokacin kamar zaki ga waɗanda suke yin order daga ƙasashen waje kamar su China, abin da kake gani a hoto daban, abin da ake kawo maka daban, wato aminci tsakanin shi mai saye da kuma wanda zai siyar mai?
Ƙwarai kuwa, akan samu irin wannan matsalolin, amma kuma rashin irin mu ne. Kin ga yanzu idan da za a samu irin mu ɗin, mu ci gaba da jajircewa a haka, tunda mu aikin mu kenan, a can muke zuwa zama, muna zuwa mu ga kayan da ido, in production ɗin ma ne mu duba maka, in kuma kayan ne mu duba su mu ga quality su kafin mu saka. So kin ga da an samu ci gaba ta wannan ɓangaren. Amma mu daga ɓangaren mu gaskiya ba ma samun wannan issue ɗin saboda muna kula da wannan sosai sosai.
To wasu 'yan kasuwa na zargin cewa faɗin farashin da kuke yi a shafukanku na sada zumunta lalata musu kasuwa ne, me zaki ce game da hakan?
Eh to, abin da zan iya cewa game da wannan sakamakon shine ya ɗan tada hatsaniya a wannan satin da kuma satin da ya gabata shine sun fahimci abin ta baibai ne. Saboda yanzu misali zan miki wani ƙaramin misali, kamar kasuwa ce mutum a da yake yi, idan ka tashi kana son kaya, sai 'yan kudu sun samo kayan nan sun kai su kudu, kafin ya zo wurinka ko da yana da sauƙi sai ya kai ga ya zama mai tsada. So zuwan Sofi a China ya ƙarfafa ma mutane da yawa da suke zama a China, sun tashi suna content, suna ma mutane sourcing, ni ma na jajirce muna yi. So kin ga at least yanzu mutane suna da wani reliable source da za su iya samun kaya daga China kai tsaye, mai inganci kuma mai sauƙi. So amma kallon wannan a matsayin kamar Sofi a China za ta kashe ma wasu 'yan kasuwa daga cikin kasuwa ko kuma wasu daga cikin waɗanda suke pre-order daga China yana babban kuskure ne, kuma idan aka yi ƙoƙarin hana mu wannan zai ƙara mai da arewacin ƙasar baya. Sakamakon ai kin ga yanzu in aka hana mu ɗin, wasu za su na tashi suna zuwa kudu suna siyowa, wanda kuma 'yan kudu ɗin ki zo ki ga yadda suke zama a China suna irin wannan sabgar.
To ba mu labarin kayan 1000 ɗaya.
Kayan 1000 ɗaya wasu kaya ne kamar stock. Idan muka ce stock a Hausance, muna nufin kamar idan kamfani ya production na kamar in wasu kamfanonuwan suka sa order, sakamakon China musamman kusan yanzu za a iya cewa ita ce ƙasa ta farko a duniya da ta fi zarce ma kowace ƙasa a fannin production da ci gaba na ƙirƙire-ƙirƙire na zamanance. So idan kamfanonuwa suka yi order kaya a China, wasu suka zo suka gaza biya ko kuma aka yi ragowar kayan nan, so su ne sai China ta ware wasu warehouse na daban wa'inda ake ɗaukar wannan kayan a kai su, sai a yi mixing ɗinsu from 0 to 12 years ko to 15 years. Iya bakin gwargwado kayan suna da quality. So abin da ya sa kayan suke yin sauƙi shine saboda ba wai an yi order su ne ba dama don a saida a wannan price ɗin, saboda yawan wannan production ɗin da ake samu daga China.
Daga ƙasashen duniya da su China take musu kaya, UK, Austria da sauran ƙasashe. So shi yasa ake samun wa'innan kayan kuma aka ware su daban don a riƙa fitar da su saboda kar su zama wasted. So sai ta yi mana kamar za a iya cewa gwanjon su sabbi ne, babu wani sabbi ne gaskiya. So gwanjon da take yi ba wai don kayan ba su da kyau ba ne ba. So sai muka yi amfani da wannan damar muka ga cewa to idan muka shigo da wa'innan kayan zai taimaka mana a arewacin Najeriya. Kin ga mu muna da ƙarancin kaya, za ki na ganin 'yan uwanmu da ƙannenmu da almajiranmu suna yawo kaca-kaca. So idan har ƙarfin social media zai sanya kusan kowa daga arewa ko wanda Allah ya sa da rabonsa ya mallaki kayan. So kin ga in suka yi yawa za su yi sauƙi, 'yan uwanmu nan za a rage yawo da kayan nan kaca-kaca da ake yi da yagaggun kaya da sauransu. So wannan shine manufar saida kayan 1000 ɗaya. Kuma ba mun saida shi ba wai mun saka shi social media ba ne don kashe kasuwarsa. No, ita kasuwa riba halal ce.
To amma shin kin taɓa yin wata oda da kika yi wa wani aka zo daga baya kuma aka samu 'yar hatsaniya ko kuma mutumin bai gamsu da abin da aka bashi ba?
Eh to, sakamakon gaskiya harkar oda ta mun shirya ta sosai sosai, har yanzu dai ba mu samu wannan matsalan ba saboda muna kula sosai, kuma cikin ikon Allah waɗanda suke oda a wurinmu suna da fahimta sosai. Yanzu haka akwai containers ɗin da za su tsaya kuma iya na mutane ne, zallan mutanen mu. So gaskiya ba mu fatan mu samu wannan matsala a nan gaba.
Shin wace oda ce kika taɓa yi wadda ta burge ki kika yi ta cikin jin daɗi?
Odar kayan 1000 ɗaya, saboda duk sanda nake odan su in naje warehouse ɗin zan ga yadda 'yan kudu suke tutsutsumiya, suke ƙoƙarin kowa ya ga cewa ya mallaka su kai kudu kuma su saida mana 'yan arewa daga kudun. So idan na je zan yi wannan odan kayan na ga na siya da yawa, ina jin daɗi sosai, ina murna saboda ko ba komai na san cewa arewa za a kawo su, na ba da wata 'yar gudunmawa ta nan ɓangaren.
To shin kwana nawa yake ɗauka kafin wannan kaya ya zo hannun mutum idan ya yi oda a gurin ki?
Normally ma ko ba a wurina ba, mafi yawancin lokuta idan muka sa container za ki ga wata 2 har mun kawo ta Kano, saboda mukan aje kayan ne a Lagos, in mun gama clearing sai mu sa mota ta ɗauko su, babban mota zuwa Kano. So amma kin san abu idan aka ce na ƙasa da ƙasa ne, harka ce wadda wannan ƙasar za ta sallama ma wannan ƙasar ta biyo ta ratsa wasu ƙasashe da ba su da adadi don zuwa gida Najeriya. So kin ga wata ƙasa ce za ta sallama ma wata ƙasa ko a ce wasu ƙasashe. To wannan wani lokaci yana iya kawo wani ɗan jinkiri ko musamman ma yanda ake yaƙin Middle East ɗin nan. To amma dai ko a yanzu hukumomin da suke kula da wannan suna iya bakin ƙoƙarinsu su ga an kai ma kowa kayan shi cikin lokaci, sakamakon sun san idan aka fitar da kayan shi zai ba su damar a sake siya daga ɓangaren su.
Ƙarshe, wani saƙo gare ki ga kwastomomi?
Da kuma 'yan kasuwa.
Na so mu tambaye ta shin karatu ne ya kai ta China ko kuma
Yes.
To shin Malama Sophie, karatu ne ya kai ki China ko kuwa menene har kika je kika fara wannan sana'a ta oda?
Eh, lokacin na yi ƙoƙarin na yi karatu a can, to sai kuma na ga suna da ɗan tsawwalawa a ɓangaren karatu, wataƙila inda karatun nake ba zan samu cikakken iko da nake da shi ba a yanzu. So sai na yi amfani da wannan damar na buɗe kamfanin da nake faɗa miki. So shi ne muke wa'innan ayyuka ta production, sourcing da sauran abubuwa da ya danganci duk wata harka da ta shafi China a cikin aminci.
Sorry, tambayi amsar da nake so, da zaki tafi China, zaki kin tafi da zummar karatu ko da zummar business kika tafi?
Okay.
So shin Malama Sophie, karatu ne ya kai ki China ko kuwa menene har kika zo kika fara wannan sana'a taki ta order daga can ƙasar ta China?
Gaskiya ba na tafi da zummar karatu ba ne ba, dama can da zummar kasuwanci na tafi don shi ke a raina. So kuma ya bani gagarumar gudunmuwa a ta ɓangaren kasuwanci, musamman ma yanda nake motivating mutane daga arewa, za a kira ni, "Sophie a China, ni ma ina so in zama kamar ki, ina so in riƙa zuwa China." So wannan abin yana ƙara min daɗi sosai.
To daga ƙarshe wani saƙo ne gare ki zuwa ga kwastomomi da ma masu sha'awar fara yin business irin naki na order?
Zuwa ga kwastomomi, muna godiya sosai domin kuwa ba ƙaramar yadda ba ce za ta sa mutum ya tsallake kowa ya zo wurinmu. Wannan yana ba mu ƙarfin gwiwa sosai, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma ga
Masu son su fara sana'a irin taki ta order.
Ga 'yan kasuwa.
Ok, so masu so su fara sana'a irin tawa ta harkan abin da ya shafi China, ina ba ma kowa shawara ka jajirce dai, sannan kuma gaskiyan nan dai ita ce gaba. Sannan kuma duk wani ƙalubale da zai tunkaro in dai akan hidimar China ne, to kawai mutum ya jajirce hatta mutane sai sun fahimci abin da muke nufi da harkan China. So wannan shi ne. A ta ɓangaren kuma 'yan kasuwa, kamar yadda kika yi magana, ina musu fatan alkhairi. Ba na faɗa da su, sannan kuma 'yan ƙasata ne, ina son su. Kawai ina so su fahimci cewa wannan fitowa da suke suna kushe harkar oda kai tsaye da muke yi don mu taimaki 'yan ƙananan 'yan kasuwa, hakan zai sa mutane su yi tunanin kamar cutar su ake, while kuma ba cutar su ke yi ba, saboda ita riba halal ce. To ina musu fatan alkhairi gaba ɗaya.
To Malama Sophie, mun gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.